Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na uku. A zabura Baba Isu ya ce, "Goyo fa, ni Iso za a goya da girma na banda iskanci?" Uwani ta katse shi. "Idan muna magana ba a tankawa, sannan sharaɗin da za mu kafa maka ya zama wajibi ka ɗauki rigunan mama na Lami guda uku ka kai wa mahaifiyarka Dada ka ce ta saka su." "Dadar ce za ta saka bareziya?" Baba Isu ya furta cikin sabitar baki. Wani ta buga masa tsawa da gurnani ta ce, "Idan ka saba mana wallahi sai mun halaka ka da kisa mafi muni." Nan take Baba Isu ya ce, "Duk abin da kika ce na bi, inna uwa garke." Da sauri wani ta daɗa make murya ta ce, "Na dawo gare ki Lami. Ke kuma akwai dafin da Gwaggo Sala ta saka miki a ruwan wanka wanda wa'adinsa gobe zai cika. Ko ba kya ganin irin maganin da take zuba miki a ruwan wanka kullum?" Da sauri Lami ta gyaɗa kai. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wani ganin Lami ta gyaɗa kai sai ta ƙara maƙe murya ta ce, "Idan kika sake shayar da mai sunan malam daga gobe ke da shi mutuwa za ku yi, domin dodonta zai zuƙe jinin ku tatas." Da yake Lami ta san Gwaggo Sala da shegen bin malamai, nan take ta aminta da kalaman Uwani. "Sharaɗin da zan kafa miki ya zama dole daga gobe ki dinga ɗaukan mai sunan malam kina kai wa Jafar shi yana shayar da shi a sashen Dada." Cikin haɗin baki Lami da Baba Isu suka ce, "Jafaru kuma? Shi zai shayar da mai sunan malam ɗin? To kada ku kai shi, dama ɗan autan godiya kwaɗayin roman jariri yake ji, sai na dafe masa shi." Wani ta faɗa cikin wata irin murya don ita kanta dagewa take da tuni dariya ta ƙwace mata. "Wallahi za mu kai shi, Allah ya kai mu gobe." Gaba ɗaya suka haɗa baki suka amsa da haka. "Kuma ya zama wajibi a gare ka, kai su ka saka ƙarfi ka danna Jafar domin a shayar da mai sunan malam. Idan ba haka ba, komai zai iya biyo baya. Kuma sharaɗin da zan kafa muku na ƙarshe, ko da wasa, kada ku faɗi abin da ya faru tsakaninku da ni. Sai na saka wuƙar aljanin mahauta ya yaɗe fatar jikinku, sannan na haɗe ku zuwa duniyarmu a azabtar da ku kamar yadda kuka azabtar da ni." Wani na daga tsaye ta fara jiyo shekar kukan Baba Isu. Sai da ta lallaɓa ta ɗauke tukunyar naman da aka yi farfesu ta ajiye a soro sannan ta ce, "Tukunyar nama na da kuka dafa, ku same ta a wurin garke na, kada wanda ya fito har sai an kira sallar isha'i, domin tuna an zauna zaman fadar aljanu da ku. Kuma idan kuka bari nama na da kuka dafa ya kwana a garke na, cikin dare zan gayyato tawagar jinsin su ɗauke mini ku." Wani na gama maganar ta fara kukan tumaki, tana wani irin dare-dare sannan ta ɗauki tukunyar ta tafa hankali, kai tsaye ta wuce garken awakinta. Da yake duhu ya yi, awakin Uwani duka sun kwanta, a hankali ta isa turken uwar garke ta ajiye tukunyar, ta janyo igiyar uwar garke ta saƙale a jikin ƙafar tukunyar. Zuciyar ta fes ta wuce sashen Dada don ta yi sallar magariba, tana dafa tana dariya kamar sabuwar kamu. Har Allah Allah take gari ya waye ta ga irin diramar da za a tashi da shi a gida. A lokacin da ta shiga ɗakin Dada, Jafar na zaune da kofin shayi a gefensa, ga laptop a gabansa yana dannawa. Dawowarsa daga masallaci kenan. Uwani na ƙare masa kallo ta tuntsire da wata mahaukaciyar dariya. Domin yanayin zaman da ta ga yayi ne har ta hango yadda Baba Isuhu zai danne shi a shayar da mai sunan malam. Ɗagowa ya kalle ta, sai kuma ya ci gaba da danna laptop ɗinsa. Uwani ta sake kallon sa ta ga yadda yake shan magani sai kawai ta tsugunna a wurin tana shega uwar dariya. "Uban me kike wa dariyan nan ne wai?" Jafar ya furta a daƙile, tamkar wacce ya sake ingizawa, sai wani ta sake fashewa da dariya har da hawaye da ta tuna duk irin haɗa fuskar da Jafar yake yi, wa shi za a danne a shayar da mai sunan malam. "Ba tambayar ki nake ba?" Jafar ya buga mata tsawa. "Dama wani wasa ne muka fara bugawa ni da ƙawata Lantana. Shine na shirya mata yadda zan cinye ta gobe." Wani ta yi magana tana ɗan murguɗa baki. "Ba na son shashanci. Idan wannan iskancin zaki ki fice mini, ba na son hayaniya." Wani bata kula shi ba, ta gimtse dariyarta ta shige uwar ɗakin Dada. Tunda Uwani ta fito daga gidan Baba Isu, daga shi har Lami babu wanda ya koma motsin kirki. Baba Isu ya sharɓi hawaye ya dubi Lami cikin kallon tsana da cin haushi ya ce, "Tsakanina da ke Allah ya isa Lami, kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Ni ban san ƙaddarar da ta sa na auro ki ba. Duk wannan katon bakin naki ko ina je da ban gan shi ba sai yanzu." Lami ta wurga masa harara ta ce, "Mun dai cuci juna malam.
Ka gyara maganarka. Ni kaina ban san azal da kuma rabo, amma me zan yi da kai? Ka san dai duk a samarina kai ne fakiri matsiyaci. Wallahi aurena da ke bai ƙare ni da komai ba sai masifa. Ina zaman zamana kin jefa na a jafayi, muguwa mai ƙashin tsiya. Dakata malam, kada ka raina min hankali ma, an gaya maka ban san dama can kana yan sace-sacen ka ba? Ko ka manta kajin yayan Haladu da muka taɓa soyewa? Shiru Baba ya soye yana nazari. Shi kam ya ci alwashin daga uwar garke har abada ba zai ƙara taɓa kayan wani ba. Dama tun da yake yan ɗauke-ɗaukensa ba taɓa kama shi ba, don haka zai aje sata salin halin ba tare da tona masa asiri ba. Suna nan zaune suka ji an rabka kiran sallar isha'i. Babu jimawa suka ji takun Gwaggo Sala tana tafa da baya da baya. Tako ɗaya biyu idan ta sai ta ci karo da kwanuka sannan ta furta, "Nasara dai akan ku Isuhu da Lami." Da hannun Lami ta ya fito Baba Isuhu ta cikin labule take nuna masa ita. Cikin gaskata magana da uwa ta gaya musu suka saki baki suna kallonta. A ɓangare ɗaya kuma tsoron Gwaggo Sala ya kama su. Tana shiga ɗakin da suke kwana da Lami ta banko ƙofa. Can ƙuryar bango ta zauna sai kawai ta fashe da wani irin kuka mai cin zuciya. Kai can kwaɗayina bai amfane ni da komai ba. Allah ka fitar da ni daga wannan gidan annobar. Wallahi nan gaba idan duniya Lami za ta haifa har abada ni da gidanta. Ganin ta shige ɗaki ya sa Baba Isu ya fita hankali domin cika umarnin uwar garki. Kai tsaye garken wani ya nufa yana haska kuwa ya ido biyu da tukunyar farfesun naman. Nan take ƙirjinsa ya buga, jikinsa ya fara karkarwa. Sai da ya ta maza ya ɗauko tukunyar ya nufi sashensa. Washe gari Baba Isu tun da ya salar asuba ya gagara runtsawa. Saboda fargabar goyon da Gwaggo Sala za ta yi masa. Yana zaune a gefen gado ya kalli Lami da ke kwance ita da mai sunan Malam. Motsi ya ji a tsakar gida yana leƙawa ya hangi Gwaggo Sala tana kaiwa da kawowa. Abin duniya ya dame ta saboda gari ya fara haske. Amma har kawo lokacin babu Isu babu motsinsa. Cikin sanda ta nufo ɗakin da suke ciki, Baba Isu ya leƙo ta windo ya ce, "Munafukar Allah ta'ala, ina ankare da ke, wato fakona kike, zaki hallaka ni ko?" Gwaggo Sala ta washe baki tana basarwa ta ce, "Isu barka da safiya." Baba Isu da ya tuna gargaɗin da aka masa, aka ce kar ya mata kora da hali, shi ma sai ya yaƙi baki ya amsa. Amma zuciyarsa ji yake tamkar ya fashe da kuka. Mai sunan Malam ne ya motsa, Lami ta yi firgige ta tashi zaune. "Maza tashi mu je ki kashe wurin Jafaru." Ba musu Lami ta tashi ta saka hijabinta. Baba Isu ya manta Gwaggo Sala da ke waje tana fakonsa, ya sa hannu ya buɗe sakata suka fito. Har zai gaba ya tana bai ɗebo rigunan maman Lami da aka ce kai wa Dada ba. Dama tun a daren ya sa Lami ta ɗebo masa guda uku daga cikin nata. Koma ya ɗebo ya zuba aljihu sannan ya fito. Yana fitowa Gwaggo Sala ta yi wata uwar sufa za ta cafko Baba Isu. A firgice zuba guje yana faɗin, "Wayo Lami ki zo za ta cafke ni. Wallahi tsaf za ta sa a tsotse roman kaina." Gwaggo Sala na ganin rana ta fara fitowa gashi bata cika umarnin uwar garke ba. Ya sa ta rufa Baba Isu baya yana gudu tana bin sa. Da yake ya gama tsorata da ita har gani yake kamannin Gwaggo Sala kamar har rikide masa suke yi. Gwaggo Sala irin dogayen matan nan ne, shi kuma Baba Isu ba shi da tsayi kuma ba shi da jiki. Don haka Gwaggo Sala ta kusa kama shi amma Allah ya taimake shi ya fice daga gida. Lami ta rufa masa baya da sauri ya tura ƙofar yadda tsita. Wata gwauruwa jiya zuciya sauke yana ayyana shi kenan ya tuna an bayar da jininsa. Bangaren Dada a buɗe yake, don haka ba su sha wata wahala ba suka nufi ɗakin da Jafar yake ciki. Lami ce ta fara kwankwasawa, sun ɗan jima sannan Jafar ya buɗe da alama bacci yake yi. Daga shi sai singileta da gajeren wando. Ya buɗe ƙofar yana murza idanu. Da mamaki yake bin su Baba Isu da kallo ya furta, "Ina kwana baba?" Baba Isu ya washe baki, "Jafaru an tashi lafiya?" Jafar ya amsa sai Baba Isu ya ce, "Wurinka muka zo Jafaru, amma ko za mu ƙarasa ɗakin Dada?" Zuciyar Jafar fes ya ce, "Oke to bari na saka kaya ga nan zuwa." Lami da Baba Isu suka wuce ɗakin Dada a lokacin tana zaune tana jan carbi. Tana ganin su ta shafa addu'ar sai da ta cire hijabinta ta ajiye carbin ta ce, "Isu lafiya na ganku da farar safiyan nan?" Cikin haɗin baki suka gaishe ta. Baba Isu ya cire rigunan maman hannunsa ya miƙa wa Dada ya ce, "Dada ga wannan a saka." Dada ta karɓa tana yamutsa fuska. "Kai ko Isuhu kamar wanda ya kwana da uwa na a rai? Tun da farar safiya ka kawo mata wata rigar mama? Wannan dai riguna ai na manyan mata ne. Ina uwa ni ina wannan lalacewar." Baba Isu ya ɗan sosa kai ya ce, "Ai dama ba na uwa ba ne, ke na kawo Dada." Dan bai ƙarasa magana ba Dada ta katse shi, "Ni fa Isuhu, ni ko me zan yi da rigar mama tsofai tsofai da ni? Amma dai Ka ci mutunci na Isuhu. Wai ko dai ka fara in zuke-zuke ban sani ba. Idanun Baba Isu suka ciko da kwalla. Sai dai sharawa ya ce, don girman Allah Dada, ki ɗiba ki shiga ɗaki ki saka. Baki sake Dada take kallon sa. Sai ta rabka salati haɗe da faɗin, maza kwashe mini lalatattun kayan nan kafin ranka ya ɓaci. Ni kulu uban me zan saka a ciki? Anya Isuhu, shaidanu ba su dafa maka kai a cikin bacci ba? Uwa na da ke uwar ɗaki ta sunna kai tana ta dariya. Haba Dada, da farar safiya ki cika mutane kunne da ihu? Jafar ya faɗa yana sako kansa cikin ɗakin. Uwa da ke ɓoye a ɗaki ta yi ƙasa da murya ta ce, kai ma naka ihun yana tafi ai. Ba dole ka ji ihu na ba Jafaru, yanzu kamar ni tsofai tsofe. Sai kuka ya ci ƙarfin Dada. Sai da ta share hawaye sannan ta watsa wa Jafar riguna a fuska ta ci gaba. Wai Iso ya rasa me zai kawo mini? Sai baraziya wai na saka. Yanzu saboda Allah Jafaru, ko uwarka Saratu me za ta yi da baraziya ballantana kuma ni? Tun da bata gama magana ba Jafar ya watsar da rigunan sakamakon wani tsamu-tsamu da bashi-bashi da ya ji ya doko hancinsa. Haba Dada, me kike haka ne? Jafar ya faɗa a kasance. Kafin Dada ta yi magana mai sunan Malam ya saka tsanya da kuka. Lami ta dubi Jafar ta miƙa masa shi. Kamar Jafar zai magana sai kuma ya basar ya miƙa hannu ya karɓe shi. Yana bin sa da kallon mamaki. Don Allah Jafaru, ka taimaki yaron nan, ka ba shi mama ya sha ko ya shiru. Lami ta faɗa a ɗan kunyace. Jafar ya kalli Lami cikin sauri ya ce, wani Jafarun? Jafar ya tambaya a hargitse. Kai mana Jafaru, don Allah ka yi ka bashi kada ya shiɗe, don tun ɗazu yake kuka. Baba Isu ya furta, ran Jafar ba ƙaramin ɓaci ba. Ya haɗe fuska ya duba Baba Isu. Baba, wannan wace irin magana ce? Babu tsari fa. Yanzu idan na faɗa maka magana a ce na yi rashin kunya, idan har ni zan iya shayar da shi, me ya hana kai baka shayar da shi ba? Dada ta saki baki da hanci tana kallon Baba Isu a tsorace. Don ita yanzu ya fara bata tsoro shi da Lami. A hankali ya ajiye mai sunan Malam a gefe, sannan ya miƙe yana shirin tafiya. Lami ta ce, Isuhu, sai fa mun danne shi. Tun Lami bata ƙarasa magana ba Baba Isu ya sa ƙafa ya shatalo ƙafar Jafar, sai ga Jafar a ƙasa. Dada na ganin haka ta fara tafiya da rarrafe dan ta tabbatar yau su Isuhu ba babu lafiya. Shi yasa ta nemi guduwa kafin ita ma su dawo kanta su danne ta su saka mata rigar mama. Jafar ya yi mamakin yadda ya gagara ƙwace kansa a hannun Baba Isu. Don haka jin Baba Isu ya fara ɗaga masa riga sama sai ya fara kiciniyar kare kansa. Garin yunƙurin danna rigarsa sai ga Jafar yana sakin tusa. Wani komai za ta yi ba dariya ba har hawaye saboda mugunta. Ganin haka ba zai kai Jafar ba yasa ya fara faɗin, wayyo da ki kawo min ɗauki. Wayyo Allah. Mutanen gidan nan ku kawo min ɗauki, su Lami za su haike mini. Uwani na daga ɗaki banda dariya babu abin da take sheƙawa. Saboda tsabar dariya har kwanciya ta yi ƙasa. Suna cikin haka sai jin muryar Gwaggo Sala suka ya bakin ƙofa ta fara lashe baki tana faɗin, Allah na gode maka da har yanzu lokaci bai ƙure mini ba. A zabar Baba Isu ya ɗaga Jafar, take jikinsa ya fara karkarwa, ta fara tunkaro shi yana ja da baya. Wayo Allah Dada, ki zo Gwaggo Sala za ta sa a cinye ni. A madadin Jafar ya gudu, tunda ya samu ya tsira ta yi ba Baba Isu da kallo, saboda ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Dada da ke cikin ɗaki ta kai wa uwa ni duka tana cewa, dariyar me kike uwa ne? Mu da ya kamata mu fara yunƙurin ƙwatar kanmu. Kafin uwa na ta yi magana, suka ci Baba Isu ya zuba ihu. Wayo ta shanye mini ƙafafuwa. Jafaru, Dada ku zo ku kawo min ɗauki. Gwaggo Sala ba ta bi ta kan Baba Isu ba, ta shantalo ƙafafuwansa za ta sunkuto shi a baya sai ga Baba Mustapha da Baba Idris sun shigo. Subhanallahi, kai su lafiya kuwa? Suka ƙarasa maganar suna ƙarasa wurin Gwaggo Sala. Baba Isu da yake ya gama tsorata sai ji suka sharaf ya faɗo jikinsu da alama ya suma. Suka kama shi suka kwantar a ƙasa sai kawai Gwaggo Sala ta fashe da kuka. Yanzu shikenan rayuwata ta zo ƙarshe. Da mamaki suke binta da kallo. Baba Mustapha ya dubi Jafar da ya laƙwasa gefe ya ce, kai Jafar, wani sakarci ne haka ake kai kuma kana zaune? Jafar ya sauke ajiyar zuciya ce, Baba, ni ma ta kaina nake da tuni sun haike mini. Dube ni wai fa ni zan shayar da mai sunan Malam. Gara da Allah ya kawo ku Idrisa. Wallahi Isuhu shi da matarsa sun haukace. Ashe ba su kaɗai ba har da Salamatu ita ma, anya ba gamo suka yi a cikin gidan ba? Banda haka wai ni Isuhu zai kawo rigar mama ya ce na saka, sannan su dubi garjejen ƙato kamar Jafaru su ce ya shayar da mai sunan Malam, to ta ina? Baba Mustapha ya farata ya ce, shi Jafaru ne zai shayar da jariri? Dada ta ware hannuwa tana furta da ya ji dai maɗafa. Kaga dai akan idanuna aka haifi Jafaru. Kai ƙarshe ma dai ni na yi cinyar shayin da aka yi masa. Karantana na ce ko Jafar ya koma mata maza.
Jafar, ko ka sauya daga baya zuwa mata maza ne ban sani ba. A kwafale Jafar ya ce, wallahi dada, kar ki ƙara ce mini mata maza. Kukan da mai sunan Malam yake tsanyarawa ne yasa Baba Idris ya yi wa Lami magana. Sai da ta share ƙwallon idonta ta ce, an ce daga jiya kada na ƙara shayar da shi. A daidai lokacin Baba Iso ya farfaɗo sakamakon ruwan da aka yayyafa masa. Waye hana ki shayar da shi? Shiru gaba ɗaya suka yi. Baba Iso ya dubi Lami, ita kuma ta kalli Gwaggo Sala, sai kawai suka fashe da kuka lokaci ɗaya. Shiru ɗakin yayi, kowa yana bin su da kallon mamaki, banda Uwani da ke sakin murmushi a fakaici. Sai da suka yi mai isar su, sannan aka samu da ƙyar Gwaggo Sala ta ce, ni kam na san wannan jawabin da zan yi ƙila shine na ƙarshe a rayuwata, don na san kashe ni za su yi. Baba Iso ya yi tsammanin bayanin 'yan ƙungiyar asirin da take ciki za ta faɗa, don haka ya zuba mata ido sai ya ji ta ce, dama dai uwar garke ba. Kamar haɗin baki, Lami da Isu suka tafi da gudu suka toshe mata baki. Da mamaki mutanen ɗakin suka bi su da kallo. Ƙarya take makira, haɗa ni da 'yan uwana za ta yi. Baba Isu ya faɗa yana haki kamar wanda ya ci gasar tseren gudu. Ba ma son shashancin banza da na wofi Isuhu. Sakar mata baki, kada ranka ya mummunan ɓaci. Baba Mustapha ya faɗa a fusace. Babu yadda suka iya, haka suka koma suka zauna jiki a sanye. Baba Isu ya sunkuyar da kai ƙasa, gabansa na faɗuwa. Gwaggo Sala ta fara wasu jawabi tiryan tiryan tana hawaye. Da na gama jawabi gaba ɗaya ɗakin suka ɗauki salati. Kai cin rayuwa ni kulu. Me na haɗa da sata Isuhu zai janyo mini mugun hali cikin zuri'ata? Dada ta furta tana zubar da ƙwalla. Malam na Madina da ke gefe ya ce, anya Isuhu yanzu rayuwar da ka ɗauko mana kenan? Wallahi kai gaggawar yin istighfari kuma ka nemi masu kaya ka mayar musu da abinsu. Idan ba haka ba muna cikin fiddausi kana hawiya. A to faɗar Allah ce baya yafa haƙƙin wani akan wani. Shiru ɗakin yayi, kunyar duniya ta mamaye Baba Isuhu shi da Lami. Baba Idris da Baba Mustapha suka rufe shi da faɗa sosai, don haka ya nuna nadamarsa a fili. Sannan Baba Mustapha ya juyo wurin Dada. Dada, ki gafarce ni a game da abin da zan faɗa, amma tun farko ke ce kika ɓata Isuhu, saboda Isuhu yana ɗan autanki kika ɗauki son duniya kika ɗora masa. Hatta makaranta da Baba Sa'idu ya saka shi daina zuwa yi, kuma kika goya masa baya. Duk cikin mu shi kaɗai ne bai samu karatun Arabi da boko mai zurfi ba. Gashi nan sana'o'in ma wacce ce ba a nuna masa ba, amma kullum a tsalle-tsalle yake, ba shi da aiki sai kame-kame. Tun wuri kai kanka faɗa, domin kullum girma kake ƙara yi. Dada ta sharce ƙwallar da ke fuskarta ta ce, yanzu da ma Muɗɗafa kana da tarin nasihohin nan tuntuni baka yi mini ba? Ni dai wannan maganar a rufe ta anan. Kada Sa'idu ya ji wallahi sai ya kusa cinye ni ɗanya. Gaba dai suka amsa mata. Dama wannan abin kunyar ai ba za mu bari ya fita ba Dada. Yanzu dai a tambayi Uwani wanda haƙƙinta ne ta yafe masa. Uwani da ke gefe ta sake murmushin ƙeta ta yi saurin cewa, ni dai baba na riga da na yafe musu. Baba Isuhu ai tamkar mahaifina na ɗauke shi. Da sauri Jafar ya dube ta, don haka sai kawai ya ji bai yarda da kalaman Uwani ba. Allah ya miki albarka Uwani, dama ɗa ba sai wanda ka haifa ba, kasho rayuwa. Allah ya gafarta wa ya Umaru. Baba Yusuf ya faɗa yana sharshe ƙwalla. Uwani ta saki murmushin ƙeta a ranta ta ce, za ka ga ɗa ba sai ka haifa ba. Baba Idris ya yi musu nasiha. Sannan ya ce shi da kansa zai kira su aramma na gangare su yi saukar Ƙur'ani a gidan gaba ɗaya. Baba, ni fa gani nake wannan abin da aka yi musu kawai tsoratarwa ne. Wani ke musu idan aljanin gaske ne, ai da tuni sun ɗauki mataki. Kada a yi wasa da hankulan mutane, a dai duba lamarin. Jafar ya yi maganar yana zuba Uwani kallon tuhuma. Don yadda ya ga tana sake murmushi, ya ji san bai yarda da ita ba fa. Kuma dai menene? Ai babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji Jafaru. Allah ya mana maganin wannan masifa. Baba Mustapha ya faɗa. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Uwani na haɗa ido da Jafar ta sakar masa harara haɗe da murguɗa masa baki. Kasancewar sunan gidan Baba Isu ya zuwa lokacin hutun zangon karatu ya sa ilahirin zuri'ar gidan sun hallara. Musamman da ya kasance Baba Mamman ya dawo gida ne gaba ɗaya domin lokacin ritayarsa ta kusa. Kuma a wannan kwanakin ne yake shirin tarewa a katafaren gidan da ya gina a nan cikin unguwar Rijiyar Zaki da ke jihar Kano. Hajiya Saratu da iyalanta sai shan kamshi suke suna kallon mutane ɗaiɗai. Don kuwa maganar arziki bata cika haɗa ta da sauran fatalolinta ba. Sanin halinta na raini da wulaƙanci ya sa su ma sauran mutanen gidan suke kama mutuncinsu ba tare da sun shiga sabgarta ba. Asalin tarihinsu kuwa, Malam Haruna Mai Shanu shine ainihin cikakken sunan marigayi Malam mahaifinsu Baba Isuhu kenan. Asalinsa mutumin garin Riga ne da ke cikin ƙauyen Lambar Kunci, ɗaya daga cikin ƙananan ƙauyukan da ke jihar Kano Daban Najeriya. Sunan Mai Shanu ya samo asali ne tun a wurin mahaifinsa, Kasancewarsa fitaccen Bafulatani a wannan ƙauye. Duk girman garin Rugana babu mai albarkar shanu da dabbobinsa. Yana da mata aure ɗaya da 'ya'ya biyu, kasancewar duka maza. Malam Haruna shine babba, sai ƙaninsa mai binsa Sa'idu, wanda bayan su mahaifinsu bai sake haihuwa ba. Bayan mahaifiyarsu Malam, mahaifinsu ya auri mata biyu, sai da ko ɓatan wata babu wacce ta taɓa yi. Mahaifiyarsu ta rasu tun suna samari, yayin da mahaifinsu ya rasu bayan da kowannensu ya yi aure a lokacin Malam haihuwarsa biyu. Babbajo tun da ƙuruciyarsa yakan ɗebi shanu da awakinsa su tafi garuruwa kiwo, bayan wani lokaci sai ya dawo gida. Hakan yake har zuwa lokacin da su Malam suka zama samari, su ma yake nuna musu hanyar kiwon shanu. Sai dai tun suna yara ya fahimci san ba su da ra'ayin kiwace-kiwacen shanun da yake yi. Bayan da mahaifinsu ya rasu sai suka ɗora daga inda ya tsaya, sai dai su ba kamar Bafanjo ba. Don tun bayan da ya rasu bai fi sau uku zuwa huɗu suka fita da shanu zuwa wasu garuruwan ba. A wannan lokacin ne kuma wata rana bayan Malam ya fita da shanunsu da suka gada a wurin mahaifinsu, ya nisa sosai da garinsu sai ya faɗa tarkon wasu 'yan fashin daji. Kasancewar kuma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi sai suka yi masa ƙwacen shanu da yawa. Kaɗan ya rage ba su halaka shi ba, ya dawo gida da tsirarrun shanun da ko 10 ba su kai ba. Wannan dalilin da suka shiga wasu sun dasa zargin har da saka hannun mutanen garinsu, yayin da wasu kuma suka ce jarabta ce kawai daga wurin Ubangiji. Dalilin kenan da yasa bayan da Malam ya warke suka haɗa kai shi da ɗan uwansa suka bar garin gaba ɗaya tare da sayar da shanunsu. Suka dawo wani ɗan ƙauye a nan garin Kura suka kafa kasuwancinsu, kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya saka musu albarka. Hawakulu Ibrahim Mai Allo shine cikakken ainihin sunan Dada, asalinta mutuniyar garin Bauchi ce. Baƙar Bafulatana ce, tana da kyau daidai gwargwado. Mahaifinta Malamijo ɗan gidan malamai ne, da ma a su gidan su Dada ba ɓoyen gida ba ne. Mahaifinta yana da mata biyu da 'ya'ya bakwai. Musa ne ainihin sunan Malam na Madina, kuma shine babban yayan su Dada, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya auri matarsa bayan zamansu mai tsawo Allah ya mata rasuwa, sai dai bayan ita ya aure aure da dama bai taɓa samun haihuwa ba. Dada ita ke bin shi, sai kuma Fasime take bin Dada. Sai dai akwai tazara sosai tsakanin Dada da Fasime. Fasime ta rasu a wurin haihuwa, ta rasu ta bar 'yarta Abuwa. Dalilin da yasa Dada ita da na Madina kaɗai suka rage waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin da mahaifiyarsu Dada ta haifi Fasime har ta cire rai da sake samun haihuwa. Asiya, Safare, Sule da Gali su ne sauran 'yan uwan Dada da suke uba ɗaya. Malam ya haɗu da Dada ne a lokacin da suka tafi kiwo garin Bauchi tun mahaifinsu na raye, don haka ba a ɗauki lokaci ba aka tsayar da magana aure, bayan wani lokaci aka ɗaura musu aure. Da yake Dada nesa da garinsu za a kai ta, sai mahaifinta ya haɗa ta da ƙanwarta Fasime, akan bayan wani lokaci idan Dada ta saba sai Fasime ta dawo. Sai dai ko da Malamijo ya buƙaci Fasime ta dawo, Malam da kanshi ya je har garin Bauchi ya roƙi arzikin a bar musu Fasime a wurinsu. Ganin yadda Malam ke kula da Dada da kuma girman da yake bashi, sai ya kawar da kai ya haƙura ya bar masa ita. Dada da Malam sun haifi 'ya'ya tara, akwai maza sai biyu mata. Baba Yunusa soja ne, Baba Mustapha Road Safety ne, Baba Idris malamin makarantar sakandare ne, Baba Manman ɗan sanda, Baba Rufa'i likita, Atika Halimatu, Marigayi Umaru wato mahaifin uwa ne, sai kuma Baba Isuhu wanda yake sayar da itace. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya cikin jin tarihin wannan ahali na gida. Bisalam.